Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa.
Jama'a masu kallo da saurari, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin Ina Muka Dosa da kuke kallon sa a talabijin ɗin farin wata a mita 178 a tauraron ɗan adam na Star Times, da kuma tashoshin rediyon Vision FM da ke yaɗa shirye-shiryen su a mita 92.1 zangon FM a Abuja, tarayyar Najeriya, da kuma Katsina, birnin Dikko, sai kuma Sokoto da Kebbi da kuma Kaduna da Kano da ma jihar Gombe. Masu saurare, Umar El Faruk Ahmad ke fatan kasancewa da ku a wani sabon shirin na Ina Muka Dosa. Kuma a yau a shirin da muka tattauna tare da baƙi masana akan maudu'i da muka ɗauko su yi mana fashin baƙi kan abubuwan da ake ciki, a kuma kawo yadda za a fice ko kuma samar da bakin zaren. Muna tare ne da Honorable Abubakar Yahaya Kusada, wadda ɗan majalisar wakilai ne da ke wakiltar Kankiya, Kusada da kuma Ingawa a Majalisar Wakilan Najeriya, kuma shine shugaban kwamitin raba daidai, musamman ma na ayyuka da ake samarwa a tsarin gwamnatin tarayya. Baya ga haka, tsohon kakakin majalisar wakilai ko kuma dokoki na jihar Katsina. A yau za mu tattauna ne akan abubuwan da suka shafi zaɓen fidda gwani wadda majalisar wakilai tare da haɗin gwiwar takwaranta majalisar dattawa suka amince a wani ƙudurin doka domin samar da zaɓe na ATK, wadda wasu ka fi sani malam bayan malam ko ƙato bayan ƙato ko hajiya bayan hajiya. A yayin da kuma ake ta samun sato kasa katsi da wasu gwamnoni waɗanda ake gani suna buƙatar a yi zaɓe ne na wakilai wadda da aka fara ko ake amfani da su a wasu lokuta da suka gabata. Za mu tattauna da waɗannan da kuma ƙila raba daidai ma ga ayyuka a ƙasa, tunda kwamitinsa ne. Za mu tattauna a matsayinsa na mamba daga jam'iyyar APC. Ina ma Honorable barka da warhaka da kasancewar mu da kai a wannan shiri.
To madalla, ina godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah. Da yake batun zaɓen fidda gwani zaɓe ne wanda yake da matuƙar mahimmanci, tunda ma aka ce fidda gwani, wadda zaka ga akwai 'yan takarkari da yawa waɗanda tun daga mazaɓu da kamar yadda a yanzu haka kake shugabanci ga kujera ta majalisar wakilai a yankinka da ke da ƙananan hukumomi aƙalla uku. Ta yaya majalisa ta jajirce wajen ganin ta kawo sauyi dangane da tabbatar da shi wannan zaɓe na ATK tun daga matakin jam'iyya, wadda ake gani zai iya taimakawa walau ta samun daman 'yan ƙasa su kasance masu tarin yawa da ra'ayi ƙila guda ɗaya wajen fidda gwani da ya kamata ya tsaya takara a babban zaɓe wadda kusan yake zama zaɓen gama gari?
To, da farko dai ina ƙara yi ma Allah godiya kasancewa ta da ya bani iko na shiga cikin wannan shiri. Na biyu kuma, kamar yadda ka ce, tsarin jam'iyyu wanda suke bi don fidda ɗan takara, wanda ake cewa fidda gwani a siyasance, shi ne matakin farko da ake samun shugabanci a fannin siyasa. Kuma tun da aka taho kan tsari na siyasa ɗin nan, wannan shi ne yake zama matakin farko. Mutane da yawa za su fito a cikin jam'iyya ɗaya suna neman muƙami iri ɗaya. To ba zai yiwu ita hukumar zaɓe ta yi zaɓe da irin wannan irin regime ba. Dole ita jam'iyya ce za ta tsaftace gidanta ta hanyar samar da nagartaccen ɗan takara wanda zai kara da wata jam'iyyar wanda ita kuma hukumar zaɓe za ta gudanar da wannan zaɓen. To wannan tsarin na a ce malam bayan malam da aka zo da shi wannan karan, dama can akwai shi, ba wai sabo ba ne ba. Haka kuma tsarin delegate, ma'ana na wakilai, shi ma akwai shi, ba sabo ba ne ba. Abinda yake a da can ko kuma ake amfani da shi shine ita jam'iyyar siyasa kowace iri ce, doka ta ba ta dama ta yi amfani da tsarin direct primaries, shi ne malam bayan malam, mutum bayan mutum, hajiya bayan hajiya, yawa, ko kuma ta yi amfani da tsarin wakilai indirect primaries wanda ake ce ma delegate, ma'ana Waɗansu zaɓaɓɓun mutane ne, wakilai na cikin al'umma za su tantance kuma su zaɓi wannan ɗan takara.
Kuma a jam'iyyance kenan wannan.
Kuma a jam'iyyance. So kaga kenan duka waɗannan abubuwan ba baƙi ba ne ba. Abin da ya kawo kawai wannan ɗan rigingimu ko kuma rashin fahimta ko kuma saka sato kamar da kace shine falal ɗaya da aka ce za a ɗauka yanzu. Falal ɗaya shine a ɗauki kawai tsarin direct primaries wanda ake ce ma mutum bayan mutum. Wannan tsarin idan aka ɗauke shi kuma ya zama doka, ni ra'ayina wani abu ne wanda dama tunda akwai shi ina goyon bayan shi. Ina ganin cewa ɗin hanya ce wadda za a ba mutane dama gaba ɗaya su shiga ciki wajen zaɓen ɗan takara. Amma a demokuraɗiyyance wannan tsarin ya saba ma kundin tsarin mulkin demokuraɗiyya.
Me yasa ka ce haka tunda da ka ce akwai shi misali?
Yawwa, abin da sai ya ce ya saba ma tsarin demokuraɗiyya shi ne, ai ita demokuraɗiyya da aka zo da ita an yi ta ne dama ta kauce ma autocratic system of government, yadda wani zai dictating ma duniya ko ƙasa ko jiha ko local government cewa dole ga yadda za a yi.
Wato mulkin kama karya.
Mulkin kama karya. To ita demokuraɗiyya sai ta zo da tsari wanda za ta ce kowa ya zaɓi abin da yake so, a ba da dama. Ko lokacin mulkin soja a Najeriya da aka tashi an yi jam'iyyu da yawa. Akwai lokacin da aka yi Najeriya aka ce NRC da SDP kawai za a yi. Kaga an baka dama, in baka SDP tabbas kana NRC, in baka NRC kana SDP. Wannan demokuraɗiyya ce. Amma idan da a ce soja ma da yanzu ya ɗauki SDP kaɗai ya ce ita kaɗai za a yi, to wannan bai zai tsarin demokuraɗiyya ba. Ai daidai ne da ya ci gaba da sanya hular shi a matsayin shi na mulkin soja a ci gaba. To sai muka zo yanzu a demokuraɗiyyance da aka ce a ba mutane dama su zaɓi abin da suke so, sai kuma muka zo muka yi doka muka ce a'a, ba a yadda a ba da dama ba, guda ɗaya kawai za ku yi. Ina wanda ya sa ya yi daidai demokuraɗiyya? Ya sa an tsarin demokuraɗiyya. Ina goyon bayan abun saboda ya ba mutane dama su shiga ciki gabaki ɗaya su ba da tasu gudunmawa wajen zaɓen wanda zai shugabance su. Amma abin ya saba ma tsarin demokuraɗiyya da aka zo da shi.
To amma zai iya tallafa ma shi harkar demokaradiyyar idan ya saba ma tsarin kamar misali?
Ai abin da ya saba ma tsari ai ba ta inda zai tallafa ma wani iya. Ai tun da ya saba ma tsarin, to ai ba zai taimaki demokuraɗiyya ba. Abin da ya sa ya ce muku ba zai taimaka ba, akwai SDP, akwai NRC, akwai APGA, akwai PRP, akwai jam'iyyu da yawa a ƙasar nan. So dukansu ka ce dole tsari guda ɗaya kaɗai za su yi wajen fitar da ɗan takararsu. Ina adalci, ina justification, ina demokuraɗiyya take a ciki?
To amma inda zan tambayi honorable, majalisa za ta iya cewa to kowace jam'iyya ta je ta yi nata, tunda kamar ta yi dokan ya zama na a buɗe, ya zama na akwai zaɓi.
Abin da aka taho da shi wanda yake a ƙasa, wanda dokar ta amince da shi, shine ka ba da dama. Jam'iyya idan za a hidda ɗan takara, to su kalli yanayi da wanda suke, domin abin da yake iya faruwa a Zamfara ba lallai ba ne ya faru a Akwa Ibom, abin da ake iya samu a Enugu ba lallai ba ne a same shi a Katsina. Dole a kalli Najeriya da kuma yanayin da take da yanayin da take gudanar da abubuwanta. Tsarin shugabanci da ake fitar da shi ya sha bamban based on al'ada da kuma mutanen da ke gurin. So idan ka ci gabaki ɗaya kowa sai hawo wannan layi, abubuwan da suka faru a baya na zaɓe kamar jihar Yobe lokacin da aka zaɓen gwamna, ai direct primary suka yi. Wa ya hana su? Saboda doka ta ba su dama su yi. Amma wasu jihohin sun yi indirect primaries, wa ya hana su? Saboda doka ta ba su dama su yi. Amma da ka ce guda ɗaya wannan tsarin shi kaɗai za a bi, wannan ya saba mu demokradiyya kwata-kwata. Wannan dokai ba demokradiyya ba ce.
Na'am. To da yake 'yan ƙasa za su so su ji abin da zai daidai da demokaradiyya, tunda kusan dama demokaradiyya kamar 'yanci ce ma ga al'umma. Amma dai ana neman kama a tsaftace matsaloli irin na maguɗin zaɓe, ɗauki ɗaura da kuma amfani da wakilan. Kamar an bayyana wasu lokuta 'yan siyasa sukan sai wasu wakilai, sai ya zamana an yi zaɓin da ba shi ba ne. Ƙarshen ta aka zo babban zaɓe, wato jam'iyyar da ta yi wannan ɗauki ɗauran za ta iya rasa ɗan takarar ko kuma cin nasarar wannan babban zaɓe, saboda ta kawo wadda kila bai da wato inganci kamar wadda ita kishiyar ita wancan jam'iyyar ta kawo, fiye da a ce zaɓin al'umma ne, tunda kuma su ma mutanen suke zaɓe a babban zaɓe da katin su na wato hukumar zaɓe bayan katin zaɓe. Wani shiri za ka
Kowane tsari da ka zo da shi, kuma duk option ɗin da ka ba jam'iyya ta ɗauka, akwai nashi kurakuran, akwai nashi daidai. Babban abin da ke iya samar da stability cikin hidimar siyasar baki ɗaya shine a mutunta dokokin da aka tsara aka zo da su. Idan jam'iyya ta ɗauki tsarin delegate za su fitar da ɗan takara, wakilai, to shi kenan sai akwai dokoki, akwai tsare-tsare, akwai rules and regulation da aka zo da su, sai a mutunta su a yi waɗannan abubuwa.
wakilai,
Idan aka ce abin da mutane su shiga gabaki ɗaya tsarin mutum bayan mutum, to su ma akwai dokoki, akwai tsarin da ya kamata a bi a yi. Idan da za mu yi haƙuri mu ɗauki cewa to duk tsarin da aka zo da shi a mutunta dokokin da suka zo da shi, da mun samu zaman lafiya da kwanciyar.
Domin ai dukkan abubuwan nan dai mutane da ke tun farko wajen tsarin samar da delegate ɗin nan, a bi abin da ita jam'iyya ta shimfiɗa na bin dokokin yadda ake samar da delegate, ba za a samu matsala ba. Amma ni kawai abin da ko kuma argument ko kuma inda nake da bambancin ra'ayi da abin shine, ni ina da son a bar abin nan buɗe ta yadda zai ba da dama ga jam'iyyar siyasa idan ta zo da ɗan takara, to ta kalli abin da shi ne ya fi mata a wannan wurin. Domin APC in ta ga dama tana iya cewa to a Sokoto za ta yi direct primaries.
Wato NTK.
Amma a Lagos ta ce za ta yi indirect primaries.
Na 'yan majalisa.
Kaga yadda mutane ake kallo da abin da suke ciki da yadda ake da da sauransu, sai a ce to wannan abin shi zai suiting nasu. Amma babban abin kawai na kalla shi ne ka ɗinke ƙofa, ka ƙi ba da dama ta zaɓi, to wannan abin ba dimokuraɗiyya ba ce, mu ga mu kan gaskiya.
To da yake
Amma in za a ba da zaɓi, to wannan shi ne ake cewa dimokuraɗiyya. Kamata ya a ce mu yanzu ba wai indirect primaries da direct primaries ba, a idan akwai wata hanya da za ta ƙara samar da yanayin da ake zaɓar da shugabanci, to a ƙara ƙirƙiro ta a sata cikin Electoral Act ɗin yadda Dokokin zaɓe, yadda al'umma za su ƙara samun wata dama.
Dokokin zaɓe.
To amma maimakon mu ƙara samar da wata dama, sai kuma muka rage ma wadda ke akwai. Wannan abin bai shi falan ɗaya, ina ƙara gaya muku cewa ya saba ma dimokuraɗiyya, ba dimokuraɗiyya ba. Amma dai abu ne wanda zai ba mutane dama su zaɓi, kowa ya shiga ciki, don duk wanda ke da katin jam'iyya shi yana da damar da zai zaɓe a lokacin da aka zo zaɓen fidda gwani, ma'ana primary election. To amma dai gaskiyar magana shi ne barin shi shi kaɗai ɗin, to shi kuma wannan abin ba dimokuraɗiyya ba ne.
To tana dai ƙasa tana da tun da wannan batu majalisa ta gama aiki a kai na karin farko, tun da akwai sauran ma aiki a gabanta, walau shugaban ƙasa ya sa hannu ko a'a. Amma babban abin da ke jan hankali ya zuwa yanzu, gwamnoni wasunsu sun fara tada jijiyoyin wuya akan tsarin bai ba su dama ba. Amma kuma babban abin da ake zargi, wasu gwamnonin na amfani da waɗannan dama, walau ko ta hanyar karɓan kuɗi daga 'yan takara a ɓangarori daban-daban na majalisar wakilai, irin kujerarka ko dattawa ko sauran ɓangarori. Wasu kuma ana zargin su da yin ɗauki ɗaura na wanda su suke so su kawo, ko da ƙarfi su kawo shi ta wannan hanyar wakilai. To amma dai ba za ka zargi kowa ba, tun da kusan ka ce doka a baya ya riga ba da dama kafin yin wannan kwaskwarima da ake jiran shugaban ƙasa ya sa hannu. Ta yaya kake gani za a kawo ƙarshen wannan rikicin da ake gani zai iya haifar wa dimokuraɗiyyar koma baya, musamman ma tun da an kusa zaɓen 2023?
Wato gaskiyar magana shine, na farko sai mun gaya maka gaskiya. Duk wanda yake so a yi wani abu, to ya sa a ran shi cewa tsakanin shi da Allah da al'ummar ƙasa yake so a yi abu. Ba wai don shi biyan buƙatar kanshi ba. Yanzu bari baka misali. Idan ka tafi majalisar wakilai ko majalisar dattawa, waɗansu daga cikin waɗanda suke gaba-gaba wajen cewa lalle lalle sai an bar wannan tsarin na direct primaries, ma'ana 18A. Idan ka kalle su, ka tsaya tsaf ka kalle su, wasu daga cikin su sun san abin da suke yi da ƙarya suke yi. Ba a cikin zuciyarsu abin da ke cikin zuciyarsu ke ba. Mu da suke gaya ma mun san cewa ƙarya suke, kuma wasu daga cikin al'ummar ƙasa inda suka fito sun san cewa ƙarya suke. Dalili shine, kai ne ka taho kana shiga zaɓe tun shekaru da yawa da suka wuce baya, kuma duk zaɓen delegate ɗin da shi kake amfani da shi wajen cin zaɓe. Wasu daga cikinsu suke sayan babura suna ba delegate ɗin, wasu su ba su motoci, wasu su ba su kuɗi, don dai su samu su ci zaɓe a wannan.
Kila suna da so su rage wannan tsadan ne.
Duk da haka nan, idan kana ganin abu ba daidai ba ne ba, tun a wancan lokacin ya kamata ka fara maganan cewa wannan tsarin da ake ciki ba daidai ba ne ba, ya kamata mu gyara wannan abu, ko kuma ya abolition ɗin wannan abu, ko kuma ni tsari na da na zo ina neman kansila, ko ina neman chairman na local government, ko ina neman ɗan majalisar jiha ko na tarayya ko sanata ko gwamna, ni so nake yi a yi mutum bayan mutum. Tunda akwai tsarin nan, ba wai babu shi ba.
Kila wasu na ganin kamar dama ce tunda shugaba Buhari yana ƙoƙarin yin
Ai abin da ke akwai shi ne, sai ka faɗa mana wannan tun da farko, sai mu san cewa eh, wannan abin yana nan a ranka kuma shi ne tsarin da kai kake so a bi. Idan ka ce ga abin da kake so, aka ce maka a'a ba za a yi shi ba, ka hita. Amma daga lokacin da kake kai ƙoƙarin ka shiga cikin hidima ta samun delegate, baka samu ba, ka faɗi a ward ɗinka, ka faɗi a local government ɗinka, ka faɗi a jiha, to sannan za ka dawo ba ka ce a wannan abin da ba ake ba daidai ba ne. Ai ta ba ta rabu. Kai ma kanka ka san cewa dan baka samu cin dama ba ne, don ko mafi akasarin su sun tafi wuraren su da niyyar su shiga cikin tsarin samun da delegate ɗin nan don su samu delegate su biya buƙatar su. To amma kasance ba su samu ba, sai suka dawo suka amfani da matsayinsu a majalisa, suke ganin cewa to bari su yaƙi wannan abu a zo. To ni wannan rashin gaske ita ce matsala ta da su.
Na fahimci.
Amma da za a ce tsakaninmu da Allah wholeheartedly, ba wai don mun rasa wani abu ko kuma ba don muna ganin cewa bamu da wata dama ba muke wannan abu, to.
To sai mu ce eh, lallai kam mun ɗauki hanyar gyara, kuma al'ummar ƙasa don su muke, kuma za su gode mana. Amma dai mu riƙe wani abu a cikin rai, muna ɓoye wani abu, muna hito da wani abu, ina ganin ba mu gaya mutane gaskiya, kuma Allah ma ba zai ƙyale mu ba idan muka ci gaba a haka. Domin su gwamnonin nan duka akwai waɗanda sanatoci ne neman gwamnan suke, kuma su ma idan suka samu zama kan kujerar gwamnati, irin wannan damar suke so su amfani da ita su abin da suke so. Haka akwai gwamnati da za su dawo sanatoci da suke nema, ta yi su ma in sun dawo akwai damar da suke so su amfani da ita. Wato tsarin shi ne kawai kowa yana neman wata madafa wadda za ta yi barin ɗin shi ko kuma wadda za ta taimake shi personally, ba wajen al'ummar ƙasa ba, ta ƙashin kanshi. Amma da za a ci tsakaninmu da Allah muke yin wannan faɗan, muke wannan jajircewa, to da sai mu ce eh, alhamdulillah, eh, muna abin da ya kamata. Amma dai mafi akasari ga waɗanda muke gani, muka san su, muka san abin da suke yi, muka san abin da suka nema ban samu ba, muka san halin da suke ciki, mun san ƙarya suke yi, su ma sun san cewa ƙarya suke yi, kuma su ma sun san abin da suke faɗi da ƙarya suke. To amma dama ce kawai suka samu suka fi iya magana, shi yasa suke zuwa suna ta waɗannan abin da. Amma abin da tsarin demokuraɗiyya ya zo da shi shine a ba da damar mutane su zaɓi abin da suke so ta hanyar ko dai a yi direct ko kuma indirect. Wannan shi ne tsarin demokuraɗiyya. Amma na cewa akan abu falan guda ɗaya, wannan ya saba ma kundin tsarin demokuraɗiyya, wanda kuma dukkan shi da aka yi muke. So abin da kuma ya saba ma wannan demokuraɗiyya da muka zo da shi, ina ganin to mun zo da wani abu na son zuciya.
To da yake wannan kundi yana gaban shugaban ƙasa, jiran sahalewa yake yi. A matsayinka na mamban majalisa, akwai yiwuwar kila koma da wannan kundi ko shugaban ƙasa ya buƙaci majalisa ta yi nazari da duba akan waɗannan buƙatu da kake gani za su iya amfanar da demokaradiyya wajen baiwa jam'iyyun siyasa na ƙasa baki ɗaya daman zaɓi a duk shiyoyi da suke gani zaɓen tike shi ne ya fi ko zaɓen wakilai shi ne ya fi, jam'iyya ta sa a ranta don yin irin waɗannan abubuwa domin guje ma irin waɗannan matsaloli na sato kasa katsi tsakanin su kansu, wato 'yan majalisun da gwamnoninsu, tunda dai duk wahala wato kamar tukunya ɗaya aka yi girkin, kuma a tukunya a kwano ɗaya ake cin abincin, a ƙarshe dai za a koma inda aka fito. Me za ka ce dangane da wannan?
To gaskiyar magana, tun da yanzu dama a tsarin demokuraɗiyya ai majority aka ce.
Mafi akasari.
Mafi akasari yawa su ne ke yanke hukunci. Kuma shi ne abin da ya faru a majalisa. Kasancewar waɗanda suke da rinjaye su suka zaɓi cewa lalle a yi falan ɗaya ɗin nan, kaga kenan ra'ayinsu shi za a ɗauka a kan shugaban ƙasa, shi kuma ya kalla ya sanya hannu ko ya sanya hannu. To yanzu gwamnati suna da nasu ra'ayi, wasu daga cikin 'yan majalisar tarayya ai duk lokacin da aka zo irin wannan za a ce waɗanda suka amince su ce eh, waɗanda ba su amince ba su ce a'a. Dole sai ka samu waɗanda suka amince su ce eh, muryar su za ta ɗaga, waɗanda ba su amince ba kuma muryar su tana ƙasa, za a ɗauki waɗanda suka amince. To kaga inda za mu kalli al'amarin tsakaninmu da Allah kuma dan al'ummar ƙasai, to babu laifi mu zauna ga baki ɗaya a kalli abin nan, kowa ya aje son zuciyar shi. Samun mulkin nan da rasa shi duka da na Allah ne. Duk manipulating, duk wani personal, duk wani abu da zaka zo da shi na wata dabara da wata kutungula da wani abu da zaka iya yi na hikima, to ina ganin ba za ka iya canza tsarin da Ubangiji ya riga ya tsada kan ba. So sai mu kalli al'amarin nan shine, shin wai idan tun da mun ce demokradiyya muke yi, kuma demokradiyya ta ba da dama cewa a ba mutane dama su zaɓa wanda suke so, me zai hana mu buɗe abin nan, in ma akwai ta hanyar wadda ta wuce wannan, mu ƙara kawo ta, shugaban ƙasa ya kalla, a amince a sanya ta cikin abin nan? Yanzu maganar da ake yi, dokar nan tana gaban shugaban ƙasa. Ruwan shugaban ƙasa ne bisa tattaunawar da zai yi da waɗanda ya yarda da su, su ba shi shawara ya rattaba ma wannan dokar hannu. Ruwan shi ne kuma bisa shawarar da ya samu ya ƙi ya rattaba mata hannu, ya dawo da ita a majalisa ko don gyara ko wani abu makamancin wannan. Amma dai ni a karan ƙashin kaina, abin da nake gani kuma nake ba da shawara shine lallai shugaban ƙasa ya yi tattaunawa mai zurfi da mutanen da waɗannan abubuwan suka shafa. Duk da an yi wata tattaunawa tsakanin gwamnoni da 'yan majalisar dattawa da na ita jam'iyya a ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa, wannan bai nuna cewa an samu daidaito murya ta zo guda ɗaya. A kuma yanayin da ake ciki, maganar jam'iyya, muna fuskantar babban zaɓe, to bai yiwuwa ko ka tafi da rababben gida ka ce kana so ka samu nasara. Akwai buƙatar lallai kowa ya aje son zuciyar shi, mu zo mu kalli abin nan, mu yi abin da ya kamata. Kowane irin tsari aka zo da shi, babu wanda zai samu abin da Allah bai hukunta mai zai samu ba. So kowa ya haƙuri kawai, mu aje, mu zo mu kalli al'ummar ƙasa, mu yi tsakaninmu da Allah. Ba ina bin da harafin primaries ba ne ba dan ni na rasa wata dama ta delegate shi ya sanya na zo ina wannan abu. Ka ga son zuciya ne. Ba ina bin A zo a yi delegate ba ne ba don ina da shi. Yanzu in ka ɗauki misali kamar mu a majalisar tarayya, na yarda da ra'ayin shugaban majalisar tarayya a Right Honorable Femi Gbajabiamila, domin shi yana so a yi direct primaries kaɗai. Amma fa kada ka manta, a lokacin gama ɗin shi ta Surulere, a tsari na jam'iyya yana da 100% delegate.
Yana da kaso 100.
Yana da kaso 100 na wakilan da ake buƙata. Idan sai shi zai tsaya zaɓe, za su zaɓe shi. To amma duk da haka nan so yake yi a yi da yadda mutane za su shigo. Kaga wannan sai ka ɗauka cewa iya tsakanin shi da Allah yake. Amma ga mutumin da ya rasa, bai da kowa a lokacin gwamnati ɗin shi ko a ward ɗin shi ko a jihar shi, ya zo yana wannan abun din, kaga zaka kalli, zaka kawo frustration daga cikin zuciya cewa eh, yana wannan abun ne kawai don shi bai da shi. Saboda kuma mun san cewa a lokacin da suke da dama ta delegate ɗin ba su ma magana indirect primaries, ba su ma son shi. So kaga wannan canjin shi ne muke kullum muke ganin cewa ya kamata mu ga mu kai mu gaskiya, mu yi abu in za mu yi tsakanin da Allah.
Kafin mu je hutun rabin lokaci, da yake wannan matsala ta riga ta kai ga mahukunta waɗanda ake gani za su iya jan kowane ɓangare a tattauna, kuma ma mun ga ana ta tattaunawa, duk da wasu tattaunawar sun kai ga mai da yawu yawun baki, tunda wasu gwamnati na wannan ra'ayin, wasu ba su yi, amma maslaha ake nema. Kuma a majalisance ba ma kawai iyaka wannan tsari ne na zaɓe na 'yan tinke ko na wakilai majalisa ta amince ko ta ki amincewa da shi ba, hada tsari na aikewa da sakamakon zaɓe ta yanar gizo, wato ko ta na'ura mai ƙwaƙwalwa, da sauran wasu dokoki da za su taimaka wajen inganta sai samar da sahihan zaɓe, saboda guje ma abubuwan da ake kira da kamar banga siyasa, sace akwatuna da kuma wato kawo tarnaƙi ga shi kanshi sha'anin dimokuraɗiyya. Shin waɗancan tsarin ya ka ɗauke su idan muka ƙila aje wannan batu na shi wannan 'yar tinke, mu sa ido mu ga abin da shugaban ƙasa zai kamar da ka ba da shawara, da kuma su mambobin majalisa kada su yi abin da ake cewa wato su amince da abin ya zama doka, tun da ka ce ra'ayoyin waɗanda ya fi rinjaye muryarsu ta fi ɗagawa, waɗanda ra'ayinsu bai kai ga haka ba muryarsu ita ce ƙasa. Wani irin abu kake
To in ka ɗauki kamar wancan doka a yi ita kanta ta hukumar zaɓe, Electoral Act da ake gyara. Ai kaga an sha dambarwa a majalisa kafin a kai ga samun daidaito. Dalilin shi ne wasu suna da ra'ayin cewa a'a, da only hanya ɗaya tilo wanda za a iya aikewa da sakamakon zaɓe shine electronic.
Wato ta na'ura.
Wasu suka ce a'a, dole a ba da rata, a ba da zaɓi ga ita hukumar da take shirya zaɓen nan. Inda aka je wurin da yake zama remote area ne, babu service ɗin da za a iya yin wannan abu. Su kuma ne kuma zaɓen da suka yi 'yan Najeriya ne, mutum 100 ko 200 ko 300 ko mutum 1000 sai dai sun kaɗa ƙuri'a, amma inda suke babu service ɗin da za ka iya ɗaukar wannan sakamakon zaɓen kai transfer, kai transmit Ya za ka yi da wannan ƙuri'a?
ka aiki da shi.
Shi ke sun yi abin lafiya. Wannan idan aka ƙirga sakamakon zaɓe ba a yi da nasu ba, to an zalunce su, kuma sakamakon zaɓen bai zama ingantacce, bai zama sahihi ba kenan. Don haka aka yi ta gardandami. Bayan gardandami sun yi gardandami, an dawo an daidaita, sai aka ce to a ba da dama. Don akan wannan sai da muka gayyato shugabannin ita hukumar NCC wadda take
Hukumar sadarwa.
Hukumar sadarwa ta ƙasa wadda take da alhakin sanya sabis ɗin ko'ina, su ba da ƙididdigar adadin ƙasar da baki ɗaya, kaso nawa ne suke da wannan network ɗin da ake iya amfani da ita.
Wato Sadarwa.
Sadarwa. Da alƙaluman suka yi daga bakin su ga cewa to ai kusan kashi 30 na ƙasar ba su da coverage.
Ba su da sadarwa.
Ba su da sadarwa hanyar da za a yi. To kaga ko in kashi 30 na ƙasa suka yi zaɓen nan kuma ba a iya mika sakamakon zaɓen su ba, ai kaga zaɓen bai zama sahihi ba, saboda kashi 30 suna iya canza alƙalamin zaɓe su kada ɗan takara ko kuma su da shi ci. To sai da aka dawo aka ce to abin da za a yi, wannan shekarai, wannan cross ɗin da ke cikin wani abin nan, a daidaita shi ya koma inda hukumar zaɓe ta ga yiwuwar za a iya samar da miƙe wannan sakamakon zaɓen electronically, ma'ana ta hanyar sadarwa, to a yi. Inda aka je aka samu akasi, ba za a iya ba saboda matsala ta network ko wani abu makamancin wannan, a yi shi manually yadda aka saba.
Yadda aka saba ta
Kamar an taking care, an ɗauki haƙƙin kowa, an kare mutuncin kowa, da inda suke da service ɗin da inda ba su da service ɗin, kowa yanzu doka ce mai adalci.
Kamar kiran da kake kenan na wancan shi ma a samar da a kuma samar
Kamar irin wannan So in dai ba don son zuciyar wasu da suke ganin cewa eh, su dole sai abin da suke so a ƙasar za a yi ba don suna da wata manufa, to haka ya kamata a ba da dama a ce to inda ake iya yin direct primaries, to a je a yi shi bisa dokokin da suka tanaje shi. Inda ake iya yin indirect primaries, to shi ma a ba da dama a je a yi shi bisa dokokin da suka tanaje shi.
Kowane tsarin da ka ɗauko guda biyu, in an gama akwai wanda zai korafin ba a mai adalci ba. To me bako a ciki? Me sabo a ciki? Ba wani tsarin da aka taɓa bi aka yi shi successfully aka gama wani bai korafin cewa ba a cuce shi ba ko ba a yi abin da
Amma dai kila mafiya rinjaye ake nema da kuma jin ra'ayin mutane.
To shi ne, to kaga idan ka ba da dama aka samu zaɓi, to zai rage wannan korafin, domin kowace jiha za ta je ta zauna da mutanenta su yanke hukuncin cewa ga abin da za su yi. Ai stakeholders ne, magana ce ta siyasa. Mutane ne waɗanda suke majority za a je a jiha ƙarƙashin jagoranci da ake akwai mafi rinjaye su zauna su ce to duba da yanayin mu da tsarin mu da yadda muke da al'ummar mu da waye da sauransu da zaman lafiyar mu da wani gurin, yanzu in ka ce a je a direct primaries ba, na za ka ga mutane.
Kamar zaɓen da ya gabata na 2019, a wasu yankunan an yi wannan zaɓen, ai shi ma an ba da
An ba da dama. Ya yi kamar da na gaya maka, yace kamar Lagos haka wannan dama suka yi da ɗan takarar gwamna ma, ba ma wai na kansila ko ɗan majalisar jiha ba.
Kusan jihar Zamfara ma haka.
Kusan to idan baka ba da dama ba, shikenan sai a ce wannan jihar da zaɓen da suka yi a banza kenan. Wannan ko ina gaya muku tsakanin da Allah, mu ga muku mu gaskiya a cikin sun zuciya, wannan tsarin da aka zo da shi na falan ɗaya to ba demokuraɗiyya ba ne ba. Ni shi ne ra'ayina.
Masha Allah. Masu kallo da saurare, shirin Ina Muka Dosa ne kuke kallon mu da kuma sauraron mu a tashar talabijin ɗin Farin Wata da kuma tashoshin rediyon Vision FM daga Abuja zuwa arewa maso wato yamma da ma arewa maso gabas, duk inda tashoshin mu ke kaiwa. Muna kuma tattauna ne tare da Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ɗan majalisa da ke wakiltar Kusada, Kanke da Ingawa a jihar Katsina a kuma tarayyar Najeriya, Abuja, wanda kuma shine shugaban kwamitin raba daidai na samar da aiki na gwamnatin tarayya. Muna kuma tattaunawa ne a karan farko akan abin da ya shafi zaɓe na ɗan wadda majalisa ta yi ƙudiri a kai kuma ta tura ga shugaban ƙasa, wadda ake jiran sa hannun shugaban ƙasa. To amma dai za mu tafi hutu ya zuwa yanzu. Idan muka dawo za mu tattauna abubuwan da suka shafi samar da aikin yi da raba daidai ga ƙasa, inda a kwanaki ake ta samun matsaloli na cewa wani ɓangare ya fi mora daga abin da wani ɓangare ke mora. Sai a dakace mu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta.
Matasa, kada daɗin sharewar gizo, daɗin rawa ta ingiza mu, mu ƙona rumbu, a bar mu da garin toka, tsammanin burin sigar kudu, ya sa mai fatali da alewar ɗinya. Matashi ɗan arewa, masu ruruta wannan wutar fitinar suna da ajanda, da cewar sai ka yi bore ka samu buhun shinkafa, tun kana ganin fasa rumbun gwamnati daidai ne, har ka tsinci kanka kana fasa rumbun attajirin yankinku. Daga jami'in tsaro ya zo don ya maka shinge, sai kake kallon sa a matsayin abokin gabarka. Shekara sama da 10 ake kashe naka a arewa maso gabar, yamma maso gabar, a sace, a karɓi kuɗin fansa, a kashe. Ba a sai shinkafa da kaza an ce yi zanga-zanga ba, sai yanzu a ƙaryar banza ake so ka ƙona rumbun gado. So ake da kanka sai ka ƙona komai a yankinka, ka koma gwaguyar gwiwarka, sai ka ji ajandar raba ƙasa ta fito. Mu tsaye da wannan zanga-zanga da wannan ta'annati da kanmu. Arewa nan ita ce guntun gatarinmu, ya fi sari ka bamu.
Ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
To madalla, masu kallo da saurare, barkamu da dawowa a shirin Ina Muka Dosa da kuke kallon sa a talabijin na Farin Wata da tashoshin rediyon Vision FM, da muke tattaunawa kan batutuwan da suka shafi zaɓuka da ake fatan yi a nan gaba, musamman zaɓen 2023 idan dokar ta samu sahalewa ga shugaban ƙasa ko akasin haka. Kuma muna magana ne akan zaɓen yan tinke da shi bakonmu na wannan mako, Honorable Abubakar Yahaya Kusada, da ke wakiltar Kankiya da Ingawa da Kusada a jihar Katsina a tarayyar Najeriya a majalisar wakilai, yake ba mu ƙarin haske, kuma shine shugaban kwamitin nan na kula da tabbatar da an yi raba daidai a tsarin samar da aikin yi na gwamnatin tarayya. Za mu ƙara komawa don ji daga bakon, musamman ma akan abin da ya shafi ayyukan yi da kwamitin shi ke lura da shi, da kuma irin ƙoƙarin da suke wajen sa ido a ga cewa ba a ƙwari kowane yanki ba wajen samar da daidaito a guraben da ake da su. Idan na dawo ga kwamitin ka kai tsaye, Honorable, kwamiti ne wanda kila daga nesa za a raina aikin da ke gaban kwamitin, amma inda za a kawo littafin ƙiyasi a bayyana irin rinjaye da ake samu a koda yaushe, irin na yawa ko ƙaranci na ma'aikata ga wani ɓangare, za ga aiki ne da ke gaban kwamitin wajen ma tabbatar da ƙididdiga ina ne ya yi ƙwara ko ina ne aka ƙwara, ta ya kuma za a daidaita.
Ya labarin kwamitin ka wajen tabbatar da wannan, musamman ma idan muka ɗauki abubuwan da suka faru a kwanaki da ake ta zargin shugabancin hukumar wajen fifita wani yanki da durƙusar da wani yanki, domin ai Najeriya ta riga ta haɗu tun 1914, kuma an samar da 'yanci a 1960, yanzu shekaru 61 da kuma ɗari da kusan wato bakwai ana tare. Me za ka ce dangane da wannan?
To, kamar yadda ka ce, da yawa mutane suna kallon ita wannan hukumar kamar aikinta mai sauƙi ne. Wanda kuma gaskiya idan ka kalli yanayin Najeriya da take, to yana ɗaya daga cikin aiki mai wahala da ake da shi a nan ƙasar. Domin yanayin ƙasar yadda take da mabambantan addinai, mabambantan ƙabilu, mabambantan yarurruka da yawa. So ka ce kana son a samu daidaito, to abu ne wanda aiki ne mai wahala ƙwarai da gaske. Ga kuma kundin tsarin mulki na ƙasar da muka amince ya zame mana tsani na yadda za a tafiyar da ƙasar. Sashi na 14, ƙaramin sashi na 1 da na 2, ya ba da dama cewa lallai ne a samu wannan daidaito ɗin. Musamman ma ga duk wani appointment da za a yi.
Wato muƙamin naɗi.
Duk wani muƙami da za a ba da a ƙasar nan. Tun daga wanda shugaban ƙasa zai naɗa, sojojin Najeriya na sama da na ƙasa da na ruwa, ma'aikatan gwamnati da suke a duk wata ma'aikata da ke ƙasar nan ta tarayya, in ka tafi ƙasa a jihohi su ma a samu daidaito cikin ƙananan hukumomin da ake akwai. A ƙananan hukumomin ma in an je ma'aikatansu a samu daidaito ta yadda kowace gunduma, ma'ana ward, za ta zamanto cewa tana da wakilci. Wannan fa shi ne abin da section 14 subsection 2 and 3 suka ba da dama a yi.
Wato sashi na 14 da sakin sashi na 2 da na
Yauwa, na 2 da na 3 suka ba da dama a yi. To kaga aiki ne mai wahalar gaske. Tunda matsalar mu shine ɗan adam yana da son zuciya kuma yana da son nashi, ma'ana son kai. To saboda haka za ka ga cewa duk mutumin da aka ce wane je ka shugabanci gidan talabishin na Farin Wata, to da ya zo ya kalli ma'aikata, farko abin da zai fara tunani ina mutanen shi. Idan aka ba shi dama aka ce ga kuɗi nan ka ɗauki ma'aikata, to mafi akasari, ban ce duka ba, zai fara tunanin in zai ɗauki ma'aikata 100, to lallai kaso 50 su fito daga wajejen shi. Kaga duk wannan abu ne wanda ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa. To amma sai aka sanya hukuma wadda za ta ce a'a, idan aka zo irin wannan abu to a kalli ƙasar gabaki ɗaya. Idan aka zo ɗaukan ma'aikata to a tabbatar da cewa kowace jiha 36 ɗin nan, ciki har da Abuja, sun samu wakilci kuma iri ɗaya. Haka kundin tsarin mulki ya ce. Aka ce kuma duk wani post ko ma wani iri ne, Duk wani muƙami ko ma wani iri ne, to lallai a tabbatar da cewa an yi raba daidan jihohi sun samu.
wani muƙami.
Abin da za a iya rabawa 36 ko bakwai har da Abuja, to a raba shi kawai kowa ya samu. Abin da za a iya rabawa misali 15 cikin 36, 18, kaga shi ne rabi ko? To ya zamanto an samu daga kowace shiyya.
A cikin shiyoyi shida da ake da su.
An samu. Duk da ba jihohin duka za su samu, to shiyoyin duka su samu. Abin da aka samu cewa a wannan abun kila guda uku ne ko guda huɗu, to ya zamanto cewa lallai lallai kudu da arewa sun same shi. Kaga wannan shi ne hanya ta kamanta adalci, kuma in aka yi wannan aka tsare, to zai haɗa kan 'yan ƙasa, zai ba da zaman lafiya, zai kawo kwanciyar hankali, kuma zai kawo ƙaunar juna da ake da ita. Domin wani ba zai kukan cewa wani sashi ya danne shi ba. To amma akasari, mafi akasarin akasin da ake samu shine su daga shugabannin da ake ba dama, sai ka ga kawai mutum yana so ya fifita mutanen shi ko mutanen waɗanda suka kawo shi a wannan wuri. Domin wani lokaci za ka ga ba wai mutanen shi ya fifita ba. A'a, mutanen waɗanda suka kawo shi a wannan gurin su ya fifita. Don me? Don ya biya buƙatar waɗannan mutanen da suka kawo shi a wannan gurin.
Ya kuma ƙila kare martaban kujerar shi.
Kare martabar kujerar shi ne biyan buƙatar tasu. Ai sun kawo shi ne dama don ya ƙila ya kare martabar tasu. To ita wannan hukuma ta Federal Character Commission, ita kundin tsarin mulki ya ɗora ma alhakin cewa lallai su tabbatar da cewa kafin a yi duk wani recruitment, duk wani abun nan appointment da za a yi, ɗauka aiki, ita hukumar ta zo ta kare wannan ɗauka aikin da za ta yi a gabanta, ta kalla ta tabbatar da cewa an samu daidaito, eh an samu, to ga amincewa, sahalewa, approval, ku je ku je ku ɗauki ma'aikata. Ita kuma majalisa sai ta yi kwamiti Sai ta ce to shi kuma wannan kwamitin ya yi supervising da ita wannan kwamishin ɗin, ya gani shin abin da take yi ɗin nan ya yi daidai da abin da kundin tsarin mulki ya sa aka yi ta don shi. To nan ne ake samun akasi, saboda me? Za ka je ka kirawo wata hukuma da ka duba littattafanta sai ka ga cewa tsarin ɗaukar ma'aikatanta ko ma'aikatan da ke gurin sun rinjaya, babu balance. Wasu jihohin sun kwasa da yawa, wasu jihohin suna da kaɗan, wasu ma ba su da shi.
Ba daidaito.
Babu daidaito. To sai ka ce ita hukumar to aiki ne take ta ba da dama a kai wannan abu? Su kaga aikin ka nan gurin, ga ita wancan hukumar da ta yi da ba daidai din ba, ga kuma ita wannan hukumar da aka ɗora ma alhakin cewa ta tabbatar da cewa an yi ba daidai ba. Kaga aikin naka zama guda biyu. Da ita wannan hukumar ta yi abin da ya kamata can gurin, to da kai naka zama mai sauƙi, saboda kawai naka ya tabbatarwa ne da abin da ya kamata. Wannan shi ne abin da yanzu kwamitin mu yake ta ƙoƙari ya yi. Ya samu foundation mai kyau ƙwarai da gaske tun daga lokacin da mataimakin kakakin majalisar ƙasa, Right Honorable Ahmed Idris Wase, yake shugabantar kwamitin. Ya yi gini mai kyau ƙwarai da gaske ta hanyar ganin cewa lallai an samu daidaito. To amma dole shugabanci tunda canzawa yake, ya tafi, yanzu mun zo mun iske wannan ginin da ya yi shi ne muka ta ɗorawa a kan shi, mu tabbatar da cewa duka ma'aikatan gwamnatin ƙasar nan na tarayya ba su deviating ba, ana ba su kauce ma tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa ba wajen samun daidaito da aka zo magana a kai. Mukan ɗauki mataki ta hanyar kiran ita hukumar da abin ya shafa. Kila mun samu complaint ne daga mutane.
Koke na mutane.
Koke na mutane. Ko kuma by way of interaction mu da muka kira su Magana, tattaunawa, za mu kalli littattafan su sai mu ga cewa akwai wannan matsala.
Tattauna.
Idan kuma sabbin ɗauka ne ake cikin yi, za mu buƙaci a kawo mana template, ma'ana tsarin ake bi wajen ɗaukar ma'aikata. Idan ya saba, to za mu ƙoƙari mu ga cewa a'a, wannan abun ya saba ma abin da kuke so ku yi, don haka ko dai a dakatar da shi ko kuma a fasa shi ma gabaki ɗaya. So wannan yana ɗaya daga cikin matakai da kwamiti yake ɗauka. Kuma kada a manta da cewa doka ta ƙasa ta ba wannan kwamitin power, dama daga commission cewa ana iya gurfanar da shugaban ma'aikatar da aka samu da laifi dumu-dumu wajen keta kundin tsarin mulki wajen ɓangaren ɗaukar ma'aikatan nan gaban kuliya domin hukunta shi.
To da yake zarge-zarge na nan tattare da kowane fanni, kai kaɗai za ka iya warware waɗannan zargi, aƙalla bari in taɓo guda biyu. Mun yi magana akan ɓangarori na ɗaukan aikin da kuma ita hukumar da take tantance ko lura da an yi daidaito. Wasu na gani kamar kuma a majalisance, saboda kar ku ce uffan, baya ga kwamitinka akwai sauran kwamitoci da ƙila suka shafi abubuwan da ake ɗauka aiki. Mu ɗauki kawai kwamitin ɗaukan aikin 'yan sanda ko na soji ko kuma na sauran ma aikace-aikace na gwamnati. Akan ce akan kawo wasu kujeru, a ce an baka kujera 10, ka kawo mutanenka, saboda guje ma tambaya ko zargi, ko kuma in aka zo ziyarar gani da ido wajen tabbatar da daidaito a kowane ɓangare na kujera, a ga cewa an yi daidai. Ya wannan zargi yake, wanda kuma ake bayyana shi kamar saɓa doka ne da ƙa'ida?
Haka yake. To, gaskiya ne akwai waɗannan zarge-zargen, kuma mafi akasarin lokuta idan na samu damar yin magana, nakan buƙaci 'yan ƙasa waɗanda suke da kishin ƙasa suka damu da irin waɗannan abubuwan da ake yi. Cewa duk lokacin da ka samu dalili mai ƙwari wanda ke nuna cewa eh, wannan abun ya faru, to mu kwamitin mu kowane lokaci ƙofar shi buɗe take mu anshi petition, ma'ana koke-koken al'umma cewa ga wani abu da muka gani cewa ya faru, ku bincika kuma ku ɗauki matakin da ya kamata. Kamar kada ki kamar kwamiti da 'yan sanda, immigration, custom, waye da sauransu, kowace ma'aikata ce a nan ƙasa akwai kwamitin da ke kula da ita a majalisa. Idan aka tashi irin waɗannan abubuwan, mafi akasari abin da ke faruwa, shi yasa mutane suke waɗannan zarge-zargen, ban dai tabbatar ba, shine ni ɗan majalisar tarayya ne. Mutane suka zaɓo ni daga Kankiya, Kusada Ingawa, suka turo ni majalisar ƙasa. Idan na zo ina da duty, ina da haƙƙi in kare abin da yake kasansu ne, kuma in kare abin da yake haƙƙinsu ne a majalisa da kuma ƙasa baki ɗaya. Saboda haka yayin da na ji ana ɗaukan ma'aikata a wani guri, ina ganin ba laifi ba ne ba idan na je na nemi haƙƙin 'yan ƙasata. Domin tun da mun sha gani cewa ana samun imbalance, Rashin daidaito.
Wato rashin daidaito.
To kana iya ka taka ma'aikatan nan ka nemi bayani, ai ɗan ƙasa ne kai, kuma ba wanda aka zaɓa ba, kowa akwai freedom of information, kana iya zuwa ka nemi bayani.
'Yancin sanin bayani.
'Yancin sanin bayani. Ka nemi bayanin wannan recruitment da ake yi, ma'ana wannan ɗaukar ma'aikatan da ake yi, ya aka raba shi, kuma menene ka san wajejen nan. Wannan fa ba laifi ba ne, doka ta baka dama kai wannan. To balle ma ɗan majalisar tarayya wanda shi ne dokar nan. Kaga kenan idan ya nemi wannan, ya ga cewa ga wani abu can ana rabawa, bari ya anshi kasan mutanen shi ya kai musu, wannan fa ba laifi ba ne.
Kuma in dai an yi abin bisa doka, ba kuma an yi abin yadda za a yi intimidating ko kuma a takura ko kuma a yi amfani da matsayi wajen yin abin ba, to ba laifi ba ne. Amma a matsayin ka na wakilin al'umma, duk inda kake ganin akwai haƙƙinsu wanda su ba su san da shi ba ko kuma hannunsu bai iya kaiwa wajen an so shi, to babu laifi ba idan ka tafi ka je kai aiki tukuru wajen ganin cewa ka an so wannan haƙƙin kuma ka miƙa wa al'umma.
Na'am. To, zargi na biyu yana da kusan alaƙa da wannan, shine walau ga hukumar ko ga ku, ana bayyana cewa akan sai da wasu kujeru a hukumance, kila a hukumar ko kuma ku 'yan majalisu idan aka ba ku a matsayinka na mai wakiltar akalla ƙananan hukumomi uku, Kanke, Ingawa da Kusada, sai ya zamana an kawo maka kujera biyu wadda hakkin 'yan yankinka ne, wani maimakon ya ba 'yan yankin saboda a samu wannan daidaita, saboda kila son zuciya ko ra'ayi ko rashin kishi, a ban san abin da masu saurare da kallo za su kira ba, sai kila ya sai da wannan tsagi na wannan ɓangaren nashi. Kila wannan zai ta cin gefen ɓangaren shi, misali kamar ɓangaren ka na jihar Katsina, kila a kai wannan ɓangare ko Imo ko Bayelsa ko Akwa Ibom. Ba hukumar ka ba, kwamitin ka kaɗai wai nake kwatanta wannan da shi ba, har ma ita kanta hukumar, tunda kusan ita ta ba da dama ko kuma ita ma ta ce akwai mai buƙata a siyar masa da, tunda an samu irin waɗannan zarge-zarge na sai da makamai ko kujeru ga wasu ma waɗanda ma ma'aikata ne, wasu ma ba ma'aikata ba, wasu ma suna neman har tallanta ma ake yi. Ya kwamitin ka yake hangen waɗannan abun, kuma waɗansu irin ƙoƙari ake a ga an tsaftace irin waɗannan, in ma akwai waɗannan zarge-zargen?
Wato abin da muke kallo waɗannan abubuwan, in ka kalli yadda general perception na mutane yake, yadda mutane suke kallon abu, sai ka ce yana faruwa saboda labaran suna da yawa. Amma matsalar shi ne kullum ina faɗa cewa ba ko yanzu ko in ba kama mutum kai da laifi ba, ai duk kowa da ka gani an kai shi gaban kotu to mai gaskiya ne, har sai ranar da kotu ta tabbatar da laifi a kan shi. Ba haka ƙa'ida ta ce ba?
Haka.
To saboda haka su waɗannan abubuwan zarge-zarge ne, kuma har yanzu suna nan a matsayinsu na zarge-zarge har sai lokacin da wasu 'yan ƙasa da abin ya dame su, suke da kishin ƙasa, suka kawo mana wani abin da za mu iya riƙewa a matsayin hujja. To kuma mu tabbatar ma da mutane idan har za mu samu irin wannan, su sanya ido su ga yadda za mu ɗauki mataki. Domin kwamitin yana da ƙarfi da ikon da idan ma'aikacin hukumar Federal Character Commission ne aka samu yana sai da takardar aiki ga wasu mutane, kwamiti na iya hukunta shi ko ya hukunta ita kanta hukumar. Idan ɗan majalisar tarayya ne aka ce an same shi ya anshi kuɗin wani domin ya abin nan, in dai kana da hujja, kwamiti yana da hanyoyi da zai bi ya ladabtar da shi gaba ɗaya. House ɗin ma tana da waɗannan hanyoyi. Idan wani ma'aikaci ne ko wata ma'aikata ce aka ce yau gashi an je ana yin waɗannan abubuwa, abin da dai ake so a samu hujja wadda za a iya dogara da ita a ɗauki mataki. Amma in dai dan labari ne mutane su ci gaba da cewa ana sai da kaza, ana yin kaza, ana sai da aiki, ana yin, to ta ina za ka kama? Kai ba za ka sani ba. Duk lokacin da za ka je ka ce bari ka je ka yi launching ko kuma ka sanya wani kwamiti ko kuma ka je ka yi bincike, to da ka je wajen mutum ya ce to ya aka yi, ni ban sani ba, ya za ka yi da shi? Kai ake zargi cewa ka sai da offer, an zo an tambaye ka, ka ce ba kai ba. To ina da hujjar da zan tilasta maka in ci dole haka ne? Dole sai na samu fact, ga wanda ya sa, ga wanda ya saida, ko ga yadda aka ba kuɗin, ko kuma ga offer da aka saida, ko ga ma'aikatar da aka yi abubuwa. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda in ba samun su aka yi ba, wannan abun zai ci gaba da zama a matsayin shi na zargi, kuma hannunmu bai iya kaiwa inda za mu proving ɗin mutane tunda ba mu da hujjar da za mu yi. To amma dai muna kira ga 'yan ƙasa waɗanda abin ya shafa, duk wanda yake da wani dalili mai ƙwari wanda zai iya sa kwamiti ya aikin shi, to kada ya ji wani abu, ko mu buɗe take samu.
To da yake lokaci na hararen mu, in na karkare wannan shiri ban ji labari daga abin da ya shafi 'yan Kusada da 'yan Kanke da Ingawa ba, kila ban maka adalci ba ko ban ma 'yan yankin ka adalci ba. Wani abu 'yan yankin ka ke fata a nan gaba, tunda wanda aka yi dai an riga an yi, ido ya riga ya gani? Kila akwai wani ginshiƙin abu da ra'ayinka yana hankoro gani cewa ko ya gana da Right Honorable Aminu Bello Masari don ganin an ma 'yan yankin, ko kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ko kai kanka a kwamitinka, ko kuma a matsayinka na ɗan majalisa, na ganin cewa ka cire wani tsakuwa da kake gani ya shiga cikin hatsin da 'yan yankin ke ci, musamman ma matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, wadda kusan ana ta ɗaukar dabaru amma dai har yanzu an kasa kawo ƙarshen matsalar. Me za ka ce dangane da wannan?
To gaskiya babban abin da nake ta kallo wanda idan ya samu yankina zai yi fice kuma zai zauna lafiya shine a samu ƙarin inganta tsaro a wannan yankin. Domin sai da tsaron nan ne mutane za su iya zuwa gona su noma abinci, a samu zaman lafiya.
Sai da tsaron nan ne za a iya zuwa kasuwanni a yi kasuwanci, a yi siye, a yi saidawa, mutane su samu tattalin arzikin su ya inganta. Sai da tsaron nan ne 'ya'yanmu za su iya zuwa makaranta a samu ingantaccen ilimi. Sai da tsaron nan ne malaman asibiti da marasa lafiya za su iya zuwa asibiti. So kaga kenan matsalar tsaron nan ita ce mafi muhimmanci, mafi girma da yanzu muke so a ƙara inganta ta, a tabbatar da cewa rayuwar mutane da dukiyoyinsu an tsare ta, an tabbatar da cewa ta inganta. Wannan shine babban fatan. Na biyu shine in ka kalli yanayin yadda muke, kusan kashi 99 ko da biyar zan ce na mutanen da ke gurin manoma ne. Fata na shine gwamnatin tarayya da ta jiha su himmatu wajen inganta madatsun ruwanmu da ke Kankiya da Kusada da Ingawa. Waɗannan madatsun ruwan, idan Allah ya taimake mu, da manyansu da ƙananansu ya zamanto suna aiki, to in Allah ya so ya yarda harkar abinci da noma ta zai zamanto sauƙi ga mutanenmu, za su rage tashi daga wani guri zuwa wani guri domin neman irin wannan damai. Idan aka kawo ta kusa, to al'umma za su samu sauƙi, kuma za ka ga cewa muna iya noma abin da za mu riƙe kanmu har ma mu riƙe maƙwabtanmu. Akwai aikace-aikace da ake ta yi yanzu na inganta asibitoci da makarantunmu. Ina kira da gwamnati ta ƙara yin hoɓɓasa wajen wannan, domin gaskiya ana bakin ƙoƙari ƙwarai da gaske. So ina ganin waɗannan abubuwa idan suka samu, ba wai a cika da yawa ba, to rayuwarmu za ta inganta ƙwarai da gaske, kuma insha Allahu ta'ala za ka ga tattalin arzikinmu ya bunƙasa ƙwarai ƙwarai da gaske. Wannan shine babban abin da muke kira yanzu dai a yi, kuma ɗan adam bai rasa buƙatu da yawa, daga wannan sai wannan, to amma dai kullum ka riƙa kallon abin da yake immediate buƙatar ka, in ka same ta kuma sai ka nemi wata.
Masha Allah. Masu kallo da saurare, tattaunawar mu kenan tiryan tiryan a cikin shirin Ina Muka Dosa tare da Honorable Abubakar Yahaya Kusada, ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ke wakiltar Kankiya, Ingawa da kuma Kusada. Da fatan kun ji daɗin tattaunawar mu da shi, kuma shi ne shugaban kwamitin kula da hukumar da ke raba daidai ga tsarin aiki na gwamnatin tarayya. Mun tattauna akan batutuwa da dama da muke fatan wani lokaci idan dama kamar haka ta sake samuwa, mu duba wasu matsalolin domin tattauna su da hanyoyin da za a iya magance su a faɗin ƙasar nan. A madadinsa da hukumar gudanarwar talabijin ɗin Farin Wata da tashoshin rediyon Vision FM da suka yaɗa muku wannan shiri, sunana Umar El Faruk Ahmad da na jagoranci shirye shirin da gabatar da shi kamar yadda kuka gani da saurare, nake fatan mu haɗa wani shirin, sai an jima.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa.